Uwa, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. To, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi Shiba coin. Shi wannan coin na Shiba yana da matuƙar, duk da dai wasu suna ganin cewa ba su aminta da shi 100% ba, to amma dai ya samu farin jini a duniya, wanda kuma ba wanda zai karyata hakan, wanda kuma wannan dama ce ma ta bashi. Yana daga cikin coins da ake kiransu meme coins, amma ya yi daban da su yanzu sakamakon karɓuwa da ya samu a cikin al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma shi wannan coin ɗin ana sa ran zai zama nan gaba yana da wata, zai zama ya yi high, ya ƙara kima a kasuwa kenan. So amma wasu suna tunanin cewa shin ya kamata su siye shi ne a wannan halin da ake ciki? Shiba ya tashi, ya ninka kusan sau biyar, ko ya ninka kusan sau nawa za a ce, kusan sau biyar. Shin ya kamata mutum ya siya? A gaskiya shawarar da muke ba mutane a yanzu, wanda bai siya Shiba ba, idan ya haƙuri ya jinkirta zuwa wani lokaci, saboda abin yana da matuƙar hatsari. Za ka iya yin asarar kuɗaɗenka gaba ɗaya. Ko kuma wannan ba muna cewa dole hakan ne zai faru ba, amma dai muna tabbatar maka da cewa idan ka siya a wannan lokaci da ake ciki, zai yiwu ka yi asarar kuɗinka gaba ɗaya. Don haka idan baka shirya yin asarar kuɗinka gaba ɗaya ba, to bai kamata ka shiga wannan harka ba a yanzu. Sai ka jira sai kasuwa ta ɗan yi ƙasa, ma'ana farashin Shiba ya ɗan faɗo, sannan sai ya zama ka iya siya domin gujewa asara mai yawa. So wasu kuma suna tambayar cewa shin ya kamata su ci gaba da riƙe Shiba ɗinsu ne ko kuma su sai da shi? Domin akwai lokuta da yawa ko kuma kasuwar ma haka tafi kasancewa, matuƙar coins ya tashi, ya tashi, ya kuɗi sosai, musamman wannan Shiba da ya cikin kwana 4, to da yiwuwar fa ya kuma faɗo sosai. To wasu na ganin shin ya kamata su sai da shi? To wannan da idan ka ce zaka sai da shi, gaskiya mas'uliyar ka ce, kai ne zaka ɗauki nauyin wannan al'amari, saboda mu ba mu faɗa mutum cewa ka siyar ko kuma ka siya. Illa iyaka kawai za mu maka bayanin abin da ke akwai a ƙasa ne, kai kuma sai ka ga me ka zaɓa kai. Da abin da ka zaɓa kai ne zaka ɗauki nauyin duk ma abin da ya faru. Amma dai kawai dai muna yin bayani ne da mutane su san wasu abubuwa wanda ba san su ba a baya. Abu muhimmi da ya kamata a duba shi rank na shi Shiba a kasuwa a yanzu, wanda kaman wata, kaman sati 3 da suka gabata yana 40 ne, amma yanzu ya kai 20. Sannan kuma market cap ɗin shi, shi ma ya ƙaru, kaman a da yana 3 ne, amma yanzu gashi har ya kai 10. To saboda haka wannan abu ne mai kyau dangane da shi wannan coin na Shiba. Amma abin da aka nan gurin shine cewa Shiba fa wannan tashin da ya ba wai an rage masa yawa ba ne, saboda akwai masu tahalili akan kasuwa sun yi magana akan Shiba cewa gaskiya Shiba ba su taɓa tsammanin zai yi wannan tashin ba, ko kuma kafin nan suka ce ba zai yi wannan irin wannan tashin da ya yanzu ba, har sai an rage yawan sa, ma'ana an ƙona wasu daga ciki. To kuma kamar yadda muke gani a nan gurin, Shiba gashi nan har yanzu tiriliyan 1000 ne gashi nan, ko ba a rage ko kaɗan ba. To saboda haka wannan tashin da ya yiwuwar cewa wasu manya-manyan 'yan kasuwa ne, akwai wanda ake kiransu da wannan, suna haɗa teams ne haka, sai ya zama suna da kuɗaɗe, za su tsara cewa za mu shiga kasuwa misali akan coins kaza, akan coin ɗin Shiba, misali kamar mutum biyar ko mutum 10 suna da kimanin, kamar a ce mutum biyar suna da kimanin dala miliyan 1, za su ce to za su shiga, ko dala miliyan 2 za su shiga, za su sayi Shiba da wannan kuɗi. Idan suka sayi Shiba da wannan kuɗi, me zai faru da shi? Kasuwan shi za ta ɗaga, volume ɗin shi zai ƙara hawa, saboda haka dole ne zai tashi. To wannan tashin da in ya tashi, ya tashi, ya tashi, su kuma da sun samu riba, dama abin da suke buƙata kenan, kawai sai su sayar, shikenan su zare kuɗaɗen su. Sai kaga kai da kake ka siya kake tunanin cewa zai ci gaba da tashi ne, kai kuma kuɗaɗen naka sun abin, ko kuma in yanzu ka siya akan wannan farashin da yake na yanzu yayin da ya hau nan, sai kaga shikenan kai asarar kuɗaɗen ka gaba ɗaya. To wannan dalilin ne yasa muke cewa mutane ya kamata su yi la'akari da wannan. Da ya kamata a ce na faɗa shine, shi duk inda kuka ga coins ya tashi, to dole ne fa zai faɗo. Ko da faɗo wannan ba faɗowa ne wanda zai iya koma can inda ya baro ba, amma dai dole dai zai faɗo. Akwai abin da ake ce mishi kamar gyara kenan za mu kira shi da Hausa. Idan kasuwa ta tashi, tashi ta sama, ba zai yi ta tafiya haka ba, dole za ta ɗan faɗo, sai ta ɗan ƙara tashi, ta faɗo, ta tashi haka, sai ta tafiya yana yin sama. To wannan shine abin da muke faɗa. Saboda haka mutane ya kamata su san abin da suke ciki, kada ya zama sun sa kuɗin su su yi asara, domin ba ma son mutum, ko da mutum ɗaya ya yi asara, ko da naira 1 ne. Muna godiya sosai. Sannan idan wannan ne karo na farko na shigowanka wannan tasha mai albarka, muna fatan za ka yi mana subscribe domin sababbin videos ɗinmu su riƙa iskoka, tare da danna ƙararrawar sanarwa.